Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo muku videos dangane da abin da ya shahi wato lakcoci da muka gabatar baya da suka shahi POS. In Allah yadda za mu ci gaba da kawo muku wa'annan lakcocin da kuma ma waɗansu masu kama da su. Sai dai yau muna tafe ne da ɗan wani tsokaci. Kamar yadda kuka sani, a watan da ya wuce mun tafi wurin ɗaurin aure. Ina arewa na samu kira daga New Market, wani ɗan uwa ya kira cewa wasu tsare-tsare da gwamnati ta fito da su cewa duk wani wanda yake amfani da POS sai ya biya kuɗi ₦1,000, 1,000, kowa duk mai amfani da POS. Wannan wani sabon al'amari ne wanda gaskiya ba mu san da shi ba. To amma babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. To shi yasa mun ga cewa ya kamata mu a matsayinmu na waɗanda suka fara wannan sana'a a cikin wannan gari, to ya kamata mu ga me za mu iya yi don ganin cewa an samar da sauƙi ga al'umma da kuma mutanenmu da suke wannan harkar. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na kira waya waɗanda ya kamata in kira na kusa da gwamnatin. To Allah dai bai sa ni samu kai ƙarshen matsalar ba. To alhamdulillahi, yau da nake muku magana ranar Lahadi kenan, na dawo kuma ina cikin wannan gari na Ekpoma. Kuma insha Allahu wannan maganar muna nan muna tattauna ta tun shekaran jiya, kuma mun samu haɗuwa da shi wato local government chairman. Lalle mun yi magana da shi a weekend ɗin ga, amma kuma ya dai nemi cewa irin wato wurin da na same da yake wuri ne na aiki wanda ba office ba ne. To yanzu dai alhamdulillahi mun samu appointment na ganin shi gobe ranar Litinin insha Allah. Duk abin da outcome din ya bayar, kamar yadda muka muku alkawali, insha Allah gobe za mu kawo muku video tare da kunshe da bayanai dangane da nasarar da an ka samu bayan mun tunkare ita local government ɗin da kanta. Amma babban makasudin zuwa wurin shine, na farko dai za mu nemi appointment daga wurin gwamnati na cewa wannan mutanen da ake turowa cikinmu suna ansa wannan tax post ɗin, tax ɗin na POS. To idan zai yiwu a ba mu wannan damar mu mutum mun ka san mutanenmu, daga nan sai mu zauna mu fahimci juna, mu ga abin da ya kamata mu rinka remitting wa gwamnati. Kamar yadda kowa ya sani, ko ina ana biyan tax yanzu. Fatar mu dai Allah ya ba mu ikon biya. YouTube channel ɗinmu, ku danna muna subscribe ko liking ko kuma ku danna ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu duk lokacin da mun ka ɗora insha Allah.